Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muke karatu na Sharhu Jawami'ul Akhbar, wannan shine darasinmu na 28 a cikin wannan littafi mai albarka idan ba manta ba. Kamar yadda a darasi na 29, wanda shine na 29, kamar yadda jiya mun kammala hadisi na 8 a cikin wannan littafi mai albarka. Yau kuma za mu shiga hadisi na 9 a cikin wannan littafi mai albarka. An Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kullu shay'in biqadarin hatta al-ajza wal kaisa. Rawahu Muslim. Wannan hadisi an kabo daga Abdullahi bin Amr radiyallahu an yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowanne abu da kaddararsa, kowanne al'amari akwai abin da Allah ya kaddara a gare shi, hatta abin da ya shafi gajiyawa. Lokacin da mutum zai gajiya akan wani abu ko ya rauni akan wani abu, wannan yana daga cikin kaddara shi ma. Wal kais da kuma abin da ya shafi shi ma himmar da mutum zai yi da ƙoƙarin da zai akan wani abu, shi ma wani Allah ya kaddara wa mutum kuma yana daga cikin kaddara. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi, wanda yake nuna mana cewa komai da mutum ya gani to akwai kaddara Allah a cikin wannan. Allah yakan iya kaddara abin da yake bawa zai aikata. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. To saboda haka hazal hadis allazi awradahu al-musannif huwa min jawami'i kalimin nabi sallallahu alaihi wasallam, bal huwa qa'idatun kulliyya min qawa'idil i'tiqad, wa huwa ahadu adillatin aslin azimin min usulil imani as-sitta, ala wa hiya al-imanu bil qada'i wal qadar. Wal imanu kama huwa ma'lumun ladal jami' yaqumu ala usulin sittatin zakaraha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mujtami'atan fi hadisi Jibril indama sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil iman qailan akhbirni anil iman qala al-imanu an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Wannan hadisi kamar yadda mawallafin wanda littafi ya kawo shi yana daga cikin jawami'i kalmin nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana tattararrun kalmomi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda jawami'ul kalim yana daga cikin tattararrun kalmomi na manzo Allah da yake faɗa, wanda idan za a yi sharhin su za a fahimci abubuwa masu yawa a ciki. Yace ya ma kasance wannan hadisin ƙa'ida ce ta gaba ɗaya daga cikin ƙa'idoji na aƙida, abinda mutum ya kamata ya ƙudirci shine ɗaya daga cikin asalai wanda suke masu girma daga cikin usulai na imani guda shidan nan. Akwai rukunai na imani guda shida kamar yadda aka sani. To wannan hadisin shi ma yana daga ɗaya daga cikin waɗannan rukunai na imani guda shida wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su a tattare a cikin hadisin Jibril alaihi salam, kamar yadda aka san hadisin, hadisi na biyu a cikin arba'un Nawawi, lokacin da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan imani, yana mai cewa ya ma'aikin Allah, Ka bani labari akan imani. Sai ya ce imani shine ka yi imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ranar lahira da kaddara mai kyau ko mara kyau. To kaga ashe wannan hadisin wani babban jigo ne, babban asali ne daga cikin asalan ma aqida da musulunci. Fal imanu bil qadr aslun min usulil iman. Imani da kaddara asali ne daga cikin asalai na imani. Bal qala Ibn Abbas, hatta Ibn Abbas ma yake cewa al imanu bil qadri nizamit tauhidi, faman amana bit tauhidi wa kadzdzaba bil qadri faqad naqada takzibuhu tauhidahu. Ibn Abbas yake cewa imani da kaddara ɗin nan da ake gani yana daga cikin abin da yake tabbatar da tauhidi, da imani da tauhidi yana daga cikin abin da yake tabbatar da wannan tauhidi. Wanda ya imani da tauhidi ya ƙaryata ƙaddara, to lallai wannan ƙaryatawa ta sa ta warware masa wannan tauhidin nasa. Dalilin ƙaryata ƙaddara, to tauhidinsa da imaninsa da musuluncinsa gaba ɗaya wannan ƙaryata ƙaddara da ya to sai ya warware masa wannan. Wal ma'ana illa inna man lam yu'min bil qadri laysa bi muwahhidin wala bi mu'minin, cewa duk wanda bai imani da ƙaddara ba to lallai baya daga cikin muwahhidi, baya daga cikin wanda suka kaɗaita Allah, sannan baya daga cikin mumini. Li'anna min al-imani billahi jalla wa ala al-imanu bi aqdarihi, domin haƙiƙa yana daga cikin imani. Ayi imani yana daga cikin imani da Allah maɗaukin sarki, yin imani da abubuwan da ya ƙaddara wa bayi, ko dai mai kyau ko mara kyau. Wa anna ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Kuma hakika abinda Allah ya so shi yake kasancewa, abinda Allah bai so ba ba zai kasance ba. Wa annal umura kullaha bi qada'illahi wa qadrihi. Hakika al'amura baki ɗayansu suna kasancewa ne da gaddara Allah da abinda Allah ya zartar da kuma ƙaddararsa. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam ko wa annahu azza wa jalla annafi'ud dar. Kuma ya kamata mu fahimci cewa haƙiƙa shi Allah maɗaukin sarki shine mai amfanarwa, yakan iya saukar da amfani ga bayinsa, abin da zai amfane su, abu mai kyau, sannan kuma shi yake iya saukar da abin da zai cutar da su don ya jaraba su, ko dai abu mara kyau ko kuma abin da zai cutar da su. Al-mu'dil mani'u yana daga cikin sifar Allah, mai bayarwa ne kuma mai hanawa ne, yakan iya bayarwa, yakan iya kuma hana. Al-khafidur rafi'u yana daga cikin sifa Allah, mai dankwafawa ne, mai sauƙi wasu mutane ne. Sai mutum wani ya sauka daga matsayi da yana matsayi ƙololuwa, daga baya sai ya sauka, sannan kuma Allah shi yake ɗaga wasu daga cikin mutane. Alqabidul basitu yana daga cikin sifa Allah, mai damƙe arzikinsa ne, mai riƙe arzikinsa ne ga wasu, wasu ya bar su cikin talauci, sannan kuma ya yalwata arzikinsa ga wasu. To kaga ashe ya kamata irin waɗannan abubuwa mu san cewa duk da muka tsinci kanmu kaddara ce daga Allah madaukin sarki. Allah ne ya kaddara mana. Hatta ɓangaren abin da ya shafi arziki, wani sai Allah ya yalwata masa ya bashi arziki, to haka Allah ya kaddara masa. Wani kuma sai Allah ya riƙe wannan arzikin nasa a gare shi saboda hikima tasa. Da an kasance al'umma ta kasance dukkanin su cikin wadata da arziki da komai, to lallai da rayuwa ba ta yi daɗi ba. Dole a samu masu kuɗi a ciki, sannan kuma a samu wanda suke talakawa, kowa sai ya taimaki kowa a cikin ɗan uwansa. Wannan dalilin kar ka ga cewa Allah ya baka a cikin talauci, ka ga cewa kamar Allah baya son ka, wal yaz billah. Wannan munana ladabi da zato ne ga Allah. Yana daga cikin hikimarsa ya barka haka. Ta iya yiwa wannan arzikin ya zama to halaka a gare ka, da rasa imani da asara cikin rayuwarka ta duniya. To sai Allah sai ya kame komai, abin da Allah ya akwai hikima a ciki. To shi yasa sai Allah ya riƙe arziki ga wasu, sannan ya yalwata ga wasu. Duk jarabawa ce, kuɗin da za a baka jarabawa ce, da arzikin da za a baka, a ga me za ka aikata. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Sannan shi ma talaucin jarabawa ce daga Allah maɗaukin sarki, a gaya za ka yi a cikin wannan yanayi da Allah ya ƙaddara maka. Sannan yana daga cikin sifar Allah al-muhyi al-mumit, mai rayarwa mai kashewa. Duk wanda ya mutu lokacinsa ne yayi, wanda kuma bai mutu ba to dama lokacinsa bai yi ba ne. Allah shi yake rayawa, shi yake kashewa. Al-mudabbiru li shu'unil khala'iqi kulliha, Allah shi yake tsatsara sha'anai gaba ɗaya, ma'ana sha'ani na rayuwa na halittu baki ɗaya, Allah shi yake tsara musu wannan al'amari. Wa man lam yu'min bi hadha ma amana billahi, dukkan wanda bai imani da wannan ba to bai yi imani da Allah ba. Waɗannan abubuwa da aka lissafo, ɓangaren abin da ya shafi a Allah shi yake bayarwa, shi yake hanawa, kai imani da wannan. Allah shi yake saukar da abin da yake zai amfani mutane, ko kuma aka san haka. Kuma Allah shi yake, ma'ana Allah shi yake ajiye matsayin wasu a ƙasa-ƙasa, ya ɗaga wasu matsayin wasu. Sannan Allah shi yake yalwata wasu, sannan ya sanya wasu ba a cikin yalwa ɗin ba. Allah shi yake kashewa, shi yake rayawa. To duk wanda bai yi imani da wannan ba to bai yi imani da Allah ba. Li'anna takzibahu bil qadari naqada tauhidahu wa imanahu billahi, domin hakika ƙaryatawarsa da yayi ga ƙaddara, to wannan fa shi ya warware tauhidinsa da kuma yin imaninsa da Allah. Kama qala zalika ibn Abbas, wa kaifa yakunu mu'minan wa huwa mukazzibun bi di'amatin min da'ami, ma'ana min di'amin ko min da'aimid dini. Ibn Abbas yake cewa ta yaya zai kasance mumini alhalin yana ƙaryata wani ginshiki daga cikin ginshikai na addinin musulunci? To kaga mutum ba zai zamto musulmi dalilin wannan ba. In aka ce kaddara, ba wai mutum ya ɗauka cewa kaddara abu mai kyau ko mara kyau ba. A'a, abin da Allah maɗaukin sarki ya tsara maka na rayuwa baki ɗaya, duk wannan kaddara ne. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce kowane abu mun halicce shi da kaddararsa. Allah zai kaddara kowa, ko kuma Allah ya kaddara kowa abin da zai same shi, kuma abin da kowa zai yi. Tun daga farkon abin da Allah ya kaddara maka kana cikin mahaifiya, za a kaddara maka arzikinka da abin da ya shafi a bayan arziki da aka kaddara maka, za a kaddara maka shekarun da za ka yi. Shi ma duk wannan kaddara ce ta Allah, za ka yi shekara kaza a duniya, sannan ɗan wuta ne ko kuma ɗan aljanna, duk wannan abin da Allah ya kaddara bawa. Sannan idan ka zo duniyar, ya za ka kasance cikin masu matsayi ko masu kuɗi ko talakawa ko wani ɓangare na rayuwa da ka kama, to duk wannan kaddara ce ta Allah. Sannan kuma abin da Allah ya kaddara maka zai same ka a wannan rayuwa, Allah ya tsara damu. ‘Ya'ya nawa za ka haifa, maza da mata, abin da za ka samu na arziki, to ya kamata mu dinga lura da wannan. Da abin da ya kubce mana, to dama Allah bai kaddara zai same mu. Abin da muka samu, to dama Allah ya kaddara sai ya same mu. Ba wata rai da za ta mutu face sai ta gama cinye arzikinta. Sannan dukkan rai ba zai mutu ba sai yayin da mutum ya gama cinye arzikinsa. Hatta abinci, ƙwayakin da za ka ci na abinci, Allah ya sani cewa ƙwaya kaza, ƙwaya kaza, ƙwaya kaza na abinci za ka ci, shine abin da aka rubuta maka. Ba za ka taɓa cin ƙwayar da Allah bai rubuta maka ba. Haka ɗigon ruwa da za ka sha a duniya, akwai ɗigo da aka rubuta za ka sha, yayin da ka gama shansa, to ba za ka taɓa shan wani ruwa ya zauna a jikinka. Hatta mara lafiya lokacin da yake rashin lafiya, in aka zo ana ƙara masa ruwa, akwai lokacin da za a ga ya tsaya yana ribas, yana dawowa, ya ƙi shiga. To haka Allah ya kaddara masa iya ruwan da zai shiga jikinsa kenan, ba wani wanda zai sake iya shiga. Ya gama shan ruwan da Allah ya tsara masa, sai dai kuma a lahira ajalinsa ya yi, ya gama cinye arzikinsa, komai da Allah ya tsara masa ya ƙare. Fal imanu bil qadari a di'amatun min di'aimil dini. Imani da kaddara yana daga cikin ginshiki daga cikin ginshikai na addini. Wa min sha'ani di'amati annaha iza zalat zala ma buni alaiha.
Yana daga cikin sha'anin ginshiki, kamar a ce filas, abinda za a gina wani abu. Idan aka gusar da wannan filas ɗin da yake na gini ko abin da aka yi gini a kansa, to galibi sai ka ga wannan ginin ya rushe. Wa iza hudimat aw in hadamat in hadama ma qama alai. Lokacin da aka rushe wani filas, ginshiki da aka yi gini a kansa, ko kuma ya rushe da kansa, to lalle sai ga abin da yake kan wannan abin shi ma ya rushe, tunda wancan abin shi ya riƙe shi. Li'anna al-bina'a la yaqumu illa ala di'aimihi wa a'midatihi. Domin shi gini baya taɓa tsayuwa sai akan ginshiƙansa da abin da ya dogara akan wannan gini din. Ma'ana ginin akan abin da ya dogara akan sa, abin da ya riƙe shi, to shine mai riƙe wannan gini din. Yayin da aka ce an rushe waɗannan abubuwa da gini ya dogara akan su, to shi ma ginin rushewa zai. Wa bina'ul imani la qiyama lahu illa ala hadhihi al-usul allati ahaduha al-imanu bi aqdarillahi azza wa jalla. Ginin imani babu tsayuwa ga tare da gina wannan imani na mutum sai akan waɗannan asalai wanda musulunci ya ambata, wanda ɗaya daga cikinsu shine imani da ƙaddarorin da Allah ya ƙaddara wa bayi. Wa anna ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Kuma abinda Allah ya so shi yake kasancewa, abinda Allah bai so ba ba zai kasance ba. Wal imanu bil qadri la yakunu wa la yasihu illa bil imani bi maratibihi al arba. Malaiki cewa imani da kaddara baya kasancewa, baya ingantuwa sai ta hanyar yin imani da wasu matakai guda huɗu. Al-ilmu, ilimi. Za mu ji abin da ake nufi da ilimi, ma'ana abin da ya shafi ilimin da abin da yake faruwa Allah ya sani, ko dai mai kyau ko mara kyau. To ashe da abin da ya same ka kasancewa Allah ya san wannan, to shine ilimi. Na biyu daga cikin wannan abubuwa guda huɗu, alkitabatu, rubutu. Kasancewa da abin da ya same ka a rubuce yake dama, Allah ya tsara maka. Na uku, wal mashi'atu, mashi'a, abin da Allah ya so. Kasancewa da abin da ya same ka dama Allah ya so ne zai same ka, da Allah bai so ba zai same ka ba. Na hudun shine wal ijadu, samar da wannan abun. Kasancewa Allah shi ya samar da wannan abun wanda ya same ka. Waɗannan su ne matakai guda huɗu wanda yin imani da ƙaddara baya inganta, baya kasancewa sai an yi imani da su. Na farko shine ilmun lahil azli al-muhitu shamil, ilimin Allah wanda yake na asali, wanda ya kewaye gaba ɗaya. Ilimin Allah ya yawalci komai, ya kewaye komai. Bi kulli ma kana wa ma sayakunu, da duk abin da ya kasance da ma zai kasance nan gaba, duk ilimin Allah ya kewaye wannan. Wa ma lam yakun, gaba ɗaya. Law kana kaifa yakunu, da kuma yaya zai kasance wannan al'amarin. Wa kitabatuhu tabaraka ta'ala limaqadiril khalaiqi fi kitabin qabla khalqis samawati wal ardi bi 50,000 sana. Da kuma yanda Allah ya rubuta tabaraka ta'ala a cikin abubuwan da za su faru, maqadiril khalaiq, abin da zai faru a duniya gaba ɗaya Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz kafin ma a halicci duniya da shekara a 50,000, bi 50,000 sana, shekara 50,000. Kafin shekara 50,000 sai da aka rubuta duk abubuwan da za su faru a duniya, sannan aka halicci duniya ɗin. Sannan wa annal umura bi mashi'atihi, na bin kenan mashi'a. Sannan ya kamata mu san cewa dukkan al'amura suna kasancewa ne da idan Allah ya so. Fa ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so shi yake kasancewa, abinda Allah bai so ba zai kasance ba. Wa annal makhluqati kullaha bi qada'ihi wa qadrihi. Haƙiƙa kuma dukkanin halittu baki ɗayansu da zartawarsa ce da ƙaddararsa suke kasancewa. Wa huwa allazi awjadaha, kuma shine ya samar da su. Wa huwa al-khaliqu li kulli shay'in, kuma shine mahaliccin komai.
Shi Allah madaukakin sarki. Faman lam yu'min bi hadhihi al-maratib al-arba' laysa mu'minan bil qadr. Wanda bai yi imani da waɗannan matakai guda huɗu da aka faɗa ba, to lallai shi ba baya daga cikin wanda suka yi imani da ƙaddara. Wa man lam yu'min bil qadri laysa mu'minan billahi. Wanda bai yi imani da ƙaddara ba, to lallai bai yi imani da Allah ba. Wa kama qala al-imam Ahmad, kamar yadda Imam Ahmad Allah ya masa rahama yake cewa al-qadaru qudratullahi, ma'ana ƙaddara abin da Allah ya ƙaddara ne. Aka ce kaddara shine duk abin da Allah ya kaddara zai faru, ko dai mai kyau ko mara kyau. Kamar misali ayoyin da Allah yake magana akan kaddara, kamar misali Allah yake cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah fa mai iko ne akan komai, ba abin da ya gagara Allah ko menene. Faman lam yu'min bil qadari ma amana billahi jalla wa ala. Wanda bai imani da kaddara ba, to bai imani da Allah ba. Allah ya ce wa kana amrullahi qadaran maqdura. Wata aya Allah yake cewa sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Wata aya Allah yake cewa summa ji'ta ala qadarin ya Musa. Wata aya Allah yake cewa inna kulla shay'in khalaqna wa biqadar. Kaga duk wannan ana magana akan abin da Allah ya kaddara ya tsara shi yake faruwa. Wala yakfi hadha al-ma'ana kathiran, faman lam yu'min bil qadri kullihi hulwatun wa murruhu min Allah ta'ala lam yakun mu'minan billahi. Wannan baya isa a cikin wannan ma'ana cewa wanda bai yi imani da kaddara baki ɗayanta ba, mai zaƙinta da mai ɗacinta, in bai yi imani da cewa dukkaninsu daga Allah suke ba, to lallai bai yi imani da Allah ba. Wa man lam yu'min wa man lam yakun mu'minan bil qur'ani, ko kuma wa lam yakun mu'minan bil qur'ani, kuma bai yi imani da qur'ani ba. Duk wanda bai yarda da cewa kaddara mai zaki ko mai ɗaci daga Allah take ba, to bai gazgata qur'ani ba, bai yi imani da qur'ani ba. Saboda me? Li'anna al-qur'ana fihi al-ayatul kathira, fihi al-ayatul kathira al-mutadafira fi da'awati ila al-imani bil qadri. Domin alqur'ani a cikinsa akwai ayoyi masu yawan gaske wanda suke taimakon juna, wannan aya tana goya wannan aya baya, wanda suke kira wajen yin imani da ƙaddara. Wa man lam yakun mu'minan bir rusuli, ko kuma wa lam yakun mu'minan bir rusuli. Sannan duk wanda bai yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau ba, mai zaki ko mai ɗaci, to fa bai yi imani da annabawa ba. Bayan an ce bai yi imani da Qur'ani ba, to bai yi imani da annabawa ba. Li'anna rusula kullahum du'atun lil imani bil qadri, domin annabawa baki ɗayan su suna kira ne zuwa ga yin imani kaddara. Muttafaquna ala da'awat umamihim ila al imani bi aqdarillahi tabaraka ta'ala. Dukkanin annabawa sun yi ittifaqi, sun haɗu akan kiran mutanensu wajen yin imani da kaddara da Allah ya kaddara gaba ɗaya, ko mai kyau ko mara kyau. Wannan babu saɓani ga shari'ar annabawa gaba ɗaya. Wa annal umura kullaha bi qadari, kuma dukkan al'amura baki ɗayansu a ƙarƙashin ƙaddara suke, akwai gwargwadon da Allah ya sanya akan wannan al'amari. Wa anna ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, abin da Allah ya so shi yake kasancewa, wanda bai so ba zai kasance ba. Hadha mimma ittafaqa alaihi al-anbiya, wannan fa yana daga cikin abin da annabawa suka yi ittifaki suka haɗu a kansa. Li'anna umur al-aqida wat tauhida wal imana umurun mushtarikatun bainal anbiya, domin al'amuran aqida da tauhidi da imani al'amura ne wanda suka yi ma'ana suka yi tarayya gaba ɗaya, annabawa sun yi tarayya a kansu. Duk aqida annabawa ɗaya ce, duk addinin annabawa guda ɗaya ne, shine musulunci. Aqidarsu shine a kira zuwa ga abauta wa Allah shi kaɗai, a kafircewa duk wani wanda yake kuma bayan Allah. To wannan shine aqida annabawa gaba ɗaya, ba saɓani a ciki. Dukkan wani annabi addininsa shine musulunci, kuma aqidarsa shine a kirawo abauta wa Allah shi kaɗai, ka a shirka da shi, ka abauta gumaka da sauransu. To gaba ɗaya annabawa sun yi tarayya akan wannan.
Aqidar da kuma tauhidin gaba ɗaya, da imani da abubuwan da ya shafi na kaddara gaba ɗaya, annabawa ba saɓani a cikin su. La khilafa baina nabiyyin wa akhar fiha, babu saɓani tsakanin wannan annabin da wani annabin akan ɓangaren abin da ya shafi al'amarin aqida da tauhidi da imani. Kama ƙala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah yake cewa nahnul anbiya abna'un abna'u alat, dinuna wahidun wa ummahatuna shatta. Manzo Allah yake cewa mu annabawa dukkaninmu ƴaƴa ne gaba ɗaya, shari'a mu guda ɗaya ce, au a aqidar mu kai, aqidar mu guda ɗaya ce, addinin mu guda ɗaya ne, amma ɓangaren abin da ya shafi shari'o'i kowanne ya bambanta da irin shari'arsa. Annabi kowanne annabi, da kullun ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kamar yadda Allah ya faɗa. Ai aqidatuna wahidatun wa usuluna wahidatun, aqidan mu guda ɗaya ce mu annabawa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, kuma asalin wannan aqida ta mu guda ɗaya ce. Lakin shara'i'u qad taktalifu min nabiyyin ila akhar, sai dai shari'o'i suna sabawa daga wannan annabin zuwa wannan annabin. Ash-shara'i'u qad yadkhulu 'alaiha an-nasakh, amma al-aqidatu fala yadkhuluha nasakhun. Sai ce domin su shari'o'i nasakh yana iya shiga a goge wannan shari'a, wannan shari'a mutanen da suka gabata suna yin kaza, an halatta musu kaza, to wasu in suka zo sai a haramta musu wannan. A cikin ɓangaren shari'a kenan ana iya samun da ana yin kaza daga baya a haramta kaza, da ana yin kaza ko wannan al'umma suna kaza wannan ba sa yin kaza, ana iya samun wannan. Amma al-aqidatu fala yadkhuluha nasakun thabitatun wa amruha mustaqirrun inda jami'il anbiya. Amma ita ɓangaren abin da ya shafa aqida babu nasaku a cikinta, a ce ai da aqida annabi kaza ita ce kaza, wannan annabin kuma da ya zo aqidarsa kaza, babu wannan. Aqida tabbatacciya ce, tana tabbace mana a wajen dukkanin annabawa, aqidarsu guda ɗaya ce, babu bambanci. Sannan sai mala yake cewa wal muallifu rahimahullah awrada hadha al hadith wa huwa wahidun min asharatin bal mi'atin, ma'ana mi'atid dalail min alkitabi was sunna ala al-iman bi hadha al-asl al-azim, bal inna hadha al-hadith fihi taqrirun liqa'idatin kulliyya fil bab. Malan ya kawo wannan hadisi, hadisi ne guda ɗaya a cikin 10, ya ce ma ba 10 ba, a cikin 100 ma, daga cikin dalilai a cikin littafin Allah alqur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan imani da wannan asali mai girma. Hadisi ne da ya kawo a cikin 1000 ko a cikin 100, wanda hadisai ne masu yawan gaske a cikin hadisan manzon Allah, da kuma akwai hujjoji da ayoyi a cikin alkur'ani wanda suke tabbatar da wannan imani, wannan asali mai girma daga cikin imani, imani da kaddara kenan. Yace hakika wannan hadisi a cikinsa akwai tabbatar da ka'ida ta gaba ɗaya a cikin wannan babi, cewa dole a yi imani da kaddara. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya kansa duba da lokaci, qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah sai yake faɗa cikin hadisin yake cewa kullu shay'in bi qadari, kowanne abu da kaddararsa, kowanne abu yana da kaddara, akwai gwargwadon da Allah ya ajiye akan wannan abu. Yatanawaluhu qawluhu shay, faɗin manzo Allah da ya ce kullu shay'in, wannan shay'in din da ya faɗa jami'il kainat kenan, wa umumil makhluqat, ya ɗauki dukkanin abubuwan da suka kasance a duniya da halittu, komai da ka gan shi to yanda Allah ya kaddara ya kasance, ya kasance ko menene a duniya. Ashkasaha wa ma yakunu fiha min harakatin wa sakanatin wa qiyamin wa qu'udin, kullu zalika biqadari. Duk abin da kake gani na halittu baki ɗaya, daga mutane da aljanu da halittu gaba ɗaya, da yanayin da suka kasance, shakal ɗinsu, haikal ɗinsu ya kasance ne da ƙaddara Allah, da yanda suke motsinsu da shirinsu da zamansu da tashinsu, dukkanin waɗannan abubuwa da ƙaddara Allah ne. Yanda kake tafiya, yanda kake zama, yanda kake kwanciya, yanda kake motsi, Yanda kake bacci, komai. Ijadu zawatil makhluqati wa ijadu ma yakunu fil makhluqati min harakatin wa sakanatin wa qiyamin wa qu'udin wa hudan wa dalalin wa kufrin wa imanin, kullu zalika bi qadari. Samar da abin da yake na zatin halittu da yanda aka samar da su, yanda za su kasance na daga motsinsu da shirinsu da tsayuwarsu da zamansu da shiriya da bata da kafirci da imani, dukkan wannan suna ƙarƙashin ƙaddara. Laisa hunaka shay'un fi mulkin Allah tabaraka ta'ala kharijan an qudratihi wa an mashi'atihi subhanahu wa ta'ala. Babu wani abu daga cikin mulkin Allah madaukin sarki wanda zai fita daga cikin ƙaddararsa da mashi'arsa, abin da ya so, ba abin da yake fita daga cikin wannan. Fa kullu ma fi hazal kauni huwa bi qadarin, duk abin da ya kasance a cikin da ya kasance na wannan duniya da ake kan, to lallai ya kasance ne a cikin kaddara. Yaqulu Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa kullu shay'in bi qadarin hatta wada aka kafaka ala zaqanika haka za bi qadarin. Yace komai da kake gani kaddara ce, hatta yanda zaka sanya tafin hannunka a haɓaka, ka ɗauki hannunka ka ɗora shi a tafin hannunka, to wanne shi ma kaddara ne. Inda ba Allah ya kaddara maka ba za ka iya ɗaukar hannunka ka ɗora akan tafin hannunka ba, ka yi takumi ko ka ɗora ko ka riƙe ko ka ɗauki hannunka ka kai shi nan, duk wannan kaddara ce. Ya kamata mu fahimci wannan. Wal hadisu wadihun, hadisin a fili yake. Kullu shay'in bi qadarin, ya'ni kullu al-umuri wal ashiya'i wal kainat wal makhluqat wal harakat wal sakanat. Dukkanin al'amura da abubuwa da abubuwan da suka kasance a duniya da halittu da motsinsu da shirinsu, kullu zalika bi qadar, dukkan haka ya kasance ne da kaddara. La yumkin itlaqan an yakuna fi mulkin lahi ma lam yasha jalla wa ala wa ma lam yaqdiruhu. Baya taba kasancewa a ce wani abu ya faru a cikin mulkin Allah abinda Allah bai so shi ba, ko abinda Allah bai kaddara shi ba. Ya qulu Shafi'i ma shi'itu, ma'ana ma shi'ita kana wa illam asha, wa ma shi'itu illam tasha lam yakun. A kuliqtal, ma'ana kuliqtal ibada ala ma alimta, wa fil ilmi yajri al fata wal musinnu. Haza fatanta wa haza kazalta wa haza a anta wa zalam tu'in. Fa minhum shaqiyyun wa minhum sa'idun wa minhum qabihun wa minhum hasan. Imam Shafi yake cewa abinda ka so shi yake kasancewa, ko da ni ban so ba. Abinda na so idan baka so shi ba, ba zai kasance ba. Khuliqtal ibada alama alimta, ka halicci dukkanin baya akan abin da ka sani a gare su. Wa fil ilmi yajri al fata wal musinnu, a cikin wannan ilimin naka abin da ka sani ga bayi zai same su. To matashi da mai shekaru suke tafiya a cikin wannan ilimin Allah din. Abinda Allah ya san dama zai same su, abinda Allah ya kaddara musu, to a ciki suke tafiyar rayuwarsu. Yace haza, wannan ka fitune shi, wannan ka sauke matsayinsa, wannan ka taimake shi, wancan baka taimake shi ba, duk wannan kaddara ce. Daga cikinsu akwai shaqi, fa minhum shaqiyyun, a cikinsu akwai taɓaɓɓe dan wuta, wa minhum sa'idun, daga cikinsu akwai wanda yake dan aljanna, wa minhum qabihun wa minhum hasan, daga cikinsu akwai mummuna, daga cikinsu akwai mai kyau. Wannan duk kaddara ce ta Allah madaukin sarki. Wannan hadisi shamil ne, hadisi ne mai girma daga cikin asalan imani, daga cikin rukunan imani. In ba manta ba, akwai an tu'mina bil qadri khairihi wa sharri, kai imani da kaddara alkhairinta ko sharrinta, mai kyanta ko mara kyanta, mai zaki ko mai ɗaci, mai daɗi ko mara daɗi. Duk wannan, duk abin da ya same ka, kaddara cewa ka sallama Allah ne ya kaddara maka, Allah ne ya tsara maka, ba zai taɓa wuce ka ba. Kuma kaddarar bawa baya iya kauce mata. Duk abin da Allah ya kaddara maka shi zai same ka. Wani sai a sassauta kaddararsa, Allah ya kaddara wani abu zai same ka, hatsari za ka yi, Allah ya kaddara, to amma Allah ya tashi sai takaita maka abin, in aka yi sai ka ɗan ji ciwo kaɗan.
Maimakon ka samu rauni mai girma, dama Allah can ya kaddara sai ya same ka, ba za ka kauce wannan ba. To yawan kaddara da kuma ma'ana yawan addu'a da kuma neman taimakon Allah yakan iya sa abubuwa su zo bawa da sauƙi, sai su zo masa da sauƙi. In ma sun sauka a gare shi, sai imanin sai ya haƙuri akan wannan kaddara ɗin da Allah ya ɗora masa, ba zai taɓa gajiya ko kuma ya fita daga yi wa Allah biyayya ba. To da zarar wannan kaddara ɗin ta zo masa, sai ya karɓe ta, sai imani da ita, ya sallama, ba zai taɓa samun shakka a cikin imaninsa ba. Bal ma sai dai sake ƙara masa imani, ya koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki da ƙara biyayya a gare shi lokacin da ya shiga tsanani. Amma da yayin da ya shiga tsanani ba zai sa ya yi raki ba ko kuma ya saba wa Allah, ya taɓa ya ta sambatu da maganganu wanda ba su dace ba, har ya ce ya ma'ana wal yaz billah, ya ce ko Allah ya yi wa Allah wani abu ne, me ya faru ne, ya ta irin wannan maganganu da ba a so. To bawa baya yin wannan. Duk abin da ya same ka Allah ya kaddara, ba ka wuce tsakanin abin da Allah ya kaddara maka. Akwai ƙarin bayani insha Allah za mu ci gaba duba da lokaci. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.